Matasan da aka kama a wurin zanga-zangar da ta gudana a watan Agusta na wannan shekara sun shaƙi iskan 'yanci, inda Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ya jagoranci isowar su garin Kano domin a mayar da kowa gidansu. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da yadda al'amuran suka kasance. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mu subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tuna, tun bayyana bidiyon wasu ƙananan yara da aka kama wurin zanga-zanga a babbar kotun tarayya da ke Abuja, al'ummar Arewa suka yi can akan lamarin, wanda ya sa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tilasta ma kotunan da cewa su saki dukkanin wanda ake riƙe da shi akan wato dalilin zanga-zanga. Haka dai aka aiwatar, inda aka ɗauki waɗanda ake tsare da su a dalilin zanga-zangar aka kai su fadar shugaban ƙasa, kuma suka gana da mataimakin shugaban ƙasa, ya ja kunnen su ya kuma yi musu bayanin yadda abubuwan suke. Daga nan ne dai mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kwashi 'yan jihar Kano, ya kama musu jirgi, ya saka su aka kawo su har garin Kano. Daga nan ne dai mai girma gwamnan jihar Kano ya kai su babban ɗakin taro, aka ba su abinci har da nama da kuma ruwa, kowa ya hani'an. Daga nan aka ɗauke su aka kai su asibiti domin a tantance lafiyarsu. Yanzu haka dai wayanda aka kama daga garin Kano sun samu inci kuma sun samu kulawa ta musamman daga mai girma gwamna, inda ya dakatar da dukkanin wasu ayyukansa da kuma tsare-tsaren aiki, ya dawo katokan kan lamarin wayanda aka kama a wurin zanga-zanga. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna masa subscribe, sannan kai like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun